Ruwan Zuma TV, tashar masoya, tare da naku Nura na kowa.
Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin sakonninmu idan mun ɗora akai-akai.
Madalla mai sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku kai tsaye a wani sabon shirin na soyayya ruwan zuma daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Sunana Nura na kowa da nake jagorantar wannan shirin, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Kuma a yau idan kuna tare da mu za ku ga tuni ma na riga na ɗora saƙon cewar za mu karɓi baƙoncin wasu manyan baƙi a cikin wannan shiri na soyayya ruwan zuma, waɗanda za su yi mana bayani wato gamsasshiyar bayani dangane da lafiya. Kun san so tare mukan ɗauko wannan maudu'in namu na tsafta da likitanci a soyayya, inda muke duba al'amura iri daban-daban. A tsafta da likitanci muna duba al'amura na tsaftar jiki, tsaftar muhalli, tsaftar kalamai, tsaftar nutsuwa, wato tsafta ne ta kowace fanni muna duba tsaftar lafiya. To a yau muna tare da masana masu wayar da kai akan harkar lafiya, wato muna tare da wato ƙungiyar matasa masu wayar da kan al'umma dangane da harkar lafiya, wanda a turanci ake kiransu Youth for Health Initiative. Za ku ji da me da me muke ɗauke a cikin wannan shiri a wannan rana, da kuma irin abin da za mu tattauna da su a cikin wannan shiri dai na soyayya ruwan zuma. Tabbas da so da lafiya abu ne wanda tabbas idan babu ɗaya a ɗaya zai iya samun matsala. Dole duk inda wani lokaci aka samu tangarɗa a soyayyar wasu, kakan yakan shafi lafiya. Dan ma ba ku manta ba na taɓa muku bayanin cewar za mu ɗauko bayani mai yawa akan irin yanayin da mutum ke shiga idan, wato yanayin da mutum ke shiga idan a ƙwaƙwalwarsa ko zuciyarsa ko jininsa ya taɓo, ya kamu da ɗaya daga cikin cututtukan so. To ina da dai tare da malaman da za su ba mu magunguna, idan na haɗiya ne za mu ji, idan na allura ne ma za mu ji, idan kuma na wayar da kai ne duk za mu ji. A madadin masu saurare ga baki ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a wannan zaure cikin wannan shiri ina tare da Abdullahi Badamasi, wanda shine shugaban wannan ƙungiya na matasa masu wayar da kai akan harkar lafiya, wanda ake kira Youth for Health Initiative. Hakanan muna tare da Malam Muhammad Umar Jogana, wanda yana ɗaya daga cikin jagororin wannan ƙungiya. Haka kuma akwai Murtala Lawal Muhammad, wanda aka a taƙaice ake kira Muslim. Muna kuma tare da Abdulgafar Abdullahi, wanda na ji su neman lakabi ƙarami kuma babba. To a madadin masu sauraron mu a karo na biyu dai ga mu ga ku a cikin wannan shiri. Mu fara da kai shugaba, za mu ɗan je a taƙaice ko in ce a gurguje, tunda dai batu ake yi, za mu mai da hankali akan fannin lafiya. A taƙaice wannan ƙungiya taku ta matasa masu wayar da kai akan harkar lafiya, ɗan ba mu a taƙaice labarinta ko kuma kafuwarta da kuma dalilin kafata.
To, assalamu alaikum masu sauraro. Kamar yadda sanarwa ta gabata, ita wannan ƙungiya tun daga jin sunanta ma ka san ƙungiya ce da ta shafi abin da ya tattari da matasa. Kuma kamar yadda ka ɗauki maudu'in shi wannan tattaunawa da za mu kai masa laƙabi da soyayya ruwan zuma. Kuma an ka kula wasu mafi akasari soyayya tana karkata ne akan samari da 'yan mata, wanda za ga yawanci matasa ne. Wannan dalilin ya sa ita wannan ƙungiya ta Youth for Health ta ga cewa ya kamata ita ma ta shigo wannan zaure domin ita ma ta ba da wata gudunmawa da za ta bayar. A Youth for Health Initiative ƙungiya ce ta matasa gaba ɗaya, wanda kuma matasan nan ban ware mu ce mata ko maza ba, kowa da kowa zai kasance a ciki, hatta da mutumin birni da mutumin ƙauye, kowa namu ne. Kuma wannan ƙungiya muna yin abubuwa ne da dama, musamman yanzu da aka ce soyayya. Idan muka kalli soyayya a fagen ta na mai rayuwa, za mu ce soyayya ce tushen kafuwar aure da wanzar da zaman lafiya a zukatan masoya. To idan ko za a ta zama tushen kafuwar aure to da wanzar da zaman lafiya, to dole ba za a samu kafuwar aure ba sai da lafiya. Zaman lafiya ba zai wanzu ba shi ma sai da lafiya. To Youth for Health ta ga cewa ya dace ta shigo ita ma ta ba wa masoya wata faɗakarwa, ta ƙara waye musu da kai akan cewa lallai Soyayya a cikinta akwai na kiwon lafiya. Domin bayan da za a yi budurwa ta zo gurin saurayi tana magana bakin ta yana wari, ko kuma saurayi ya zo yana magana bakin sa yana wari, kaga tattare daga nan gurin ka san babu tsafta ko babu kiwon lafiya.
Babu kiwon lafiya.
To Health ta shigo ciki da ta ga cewar eh, lallai ta ba da wata wayar da kai wasu waɗannan masoyan, daga cewar ta nuna musu lallai a soyayyar nan idan kin yi kaza ko ka yi kaza zai ƙara armashi. Ka zo kana ƙanshi, bakin ka face face, ka yi brush sosai da sosai, ka zo gurin budurwarka tana jin ƙanshi, shi kansa wannan zai ƙara soyayya ta kuma bi da shi. Ina ganin da taƙaice na ce wannan yayi. Sannan kuma bayan nan zai yi da soyayya, misali tun da mun ce soyayya ita ce kafuwar aure da tushen kafuwar aure da wanzar da zaman lafiya. Idan aure ya kafu, akwai abubuwa da za su biyo baya. Misali yanzu sai na aure, ina AS, sai na je na aure mata AS, kaga za mu haifi yaro sikila. To daga ran da aka haifi yaro sikila, akwai a soyayya ta wanzu, zaman lafiya ya wanzu, aure ya kafu, amma kuma mun haifi 'ya'ya marasa lafiya. Kaga soyayya ba ta kai mu inda muke so ta kai mu ba. Domin mu za mu ji daɗin zaman, amma kuma 'ya'yan ba su ji daɗin rayuwar ba. To sai muka ga cewar lallai ya kamata matasa su fahimci cewar lokaci ya zo ko kuma zamani ya zo da kafin ma mu fara soyayyar da ni da ke, a matsayina da wanda na ganki na ji ina son ki, ko kuma na kika ganni kika ji kina so na, yana da kyau a ce mu fara sanin menene status ɗin mu. Na san ke AS ce, ko kuma ke sani AS ne, ko kuma ni AA ne, ke AS ce, da mun yi aure ba matsala ba ne ba. Amma idan na san AS ne ni, ke ma AS ce, to kin ga dole wannan abu zai ba mu matsala a ciki, kuma a ƙarshe ba za mu ji daɗin wannan soyayyar ba. Kaga ita da ta shigo ta gaya matasa, ta gaya wa su masoya wannan, to lallai zai ba su wata irin, zai ƙara wa soyayyar magi da gishiri. In ka sa onga ma duk zai tafi a ciki.
Kayan haɗi da kenan, wato cefane da komai da komai za a haɗa. To muna godiya, Abdullahi Badamasi. Da za mu so a ce kuma Malam Muhammad Umar kaɗan yi mana bayani akan baya ga wasu daga wannan kaɗan daga cikin manufar tafiyar ku kenan. Baya ga waɗannan abu da shi shugaba ya bayani, akwai wasu ƙarin bayani dangane da aikace-aikacen?
Ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da warhaka da dukkanin masu sauraron mu. Akwai abubuwa da yawa. Wannan ya haɗar da bayan irin abubuwan da suka shafi na sickle cell disease kamar yadda shi magana. To ya haɗar har da shauran infectious ko contagious diseases wanda muke kiran su cututtukan da za a iya ɗauka saboda mu'amala ta kusanci. Ya haɗar da kamar yanzu HIV, that is cutar ƙanjamau kenan.
Ko mai karya garkuwar jiki.
Mai karya jiki, cutar mai karya garkuwar jiki. Sannan da hepatitis, ciwon hanta wanda ake ɗauka da yake yana zuwa daga nau'i daban-daban ne. Bacteria da sauransu, to musamman ma viral hepatitis wanda virus ce take kawo shi. Sannan irin su tuberculosis su ma suna daga ciki, wannan cewa kusanci da mai wannan rashin lafiyan yana sa wannan Tarin fuka.
Tarin fuka kenan?
Yawwa. Sannan haka nan kuma akwai cututtuka da suke yaɗuwa ta daga zamantakewa da ta shafi irin abubuwan da suka shafi rashin tsaftar zamantakewa ɗin. Cututtukan da za su iya yaɗuwa ta dalili da rashin tsafta. Bayan waɗannan kuma da akwai abubuwa da yawa wanda zan iya cewa Youth for Health ta shiga ciki. Hatta yanzu a cikin wayar da kan da muke, idan da za a ce akwai wani matashi da zai hau a daidaita sahu ko mashin ya tafiya, to za mu iya sa shi akan ga yadda ya kamata ya tafiyarsa, ya kiyaye da sharuɗan tafiya, domin dukkan wannan sun shafi lafiya. To amma musamman da yake yau ma bigiran namu na masoya ne, za mu ta'allaka da abubuwan da suke, musamman ma abin da muke dubawa shine mafi yawancin cututtuka rigakafi ake cewa ya fi ne ya fi magani. To a zamantakewa ta auratayya, kamar akwai cututtukan da kafin a yi auren akwai abin da za a iya gwaji ko wani abu da zai iya tabbatar da cewa a kiyaye samun 'ya'ya masu irin wannan cututtuka. Ko kuma ta yadda miji zai ɗauka daga matar shi ko mata daga za ta ɗauka daga mijinta. Sannan mu daɗa wayar da kai, kamar yanzu hepatitis, wasu da yawa suna ɗauka suna tsorata in an ce za a yi aure an je an yi gwaji, miji yana da hepatitis mata ba ta da shi, ko mata tana da hepatitis miji baya da shi. Sai a wayar da kan jama'a kan cewa wannan baya hana aure. Idan aka yi bincike ɗaya daga ciki yana da ita, shi sai a je a ci gaba da bincike me za a yi a kiyaye lafiyar shi. Wanda ba shi da shi kuma a daɗa sanar da mutane cewar akwai rigakafi tana nan a asibitoci da aka ajiye. Za ka je a yi ma wannan rigakafin kuma ku yi auren ku ba tare da wani ya ɗauka ba. Su dukkan waɗannan abubuwa suna da yawan, dan zan iya cewa Abubuwan da muka sako gaba ba za mu iya kirge su a irin wannan ɗan muhalli.
Na'am.
Sai dai taƙaitawa.
To wace hanya kuke bi wajen wayar da kan al'umma? Malam Murtala Lawal, za ka iya ba mu wannan biya mana?
Na'am.
Hanyoyin da kuke bi wajen wayar da kan al'umma. Yanzu dai ga ɗaya nan mun zo muna yi ta rediyo. Wataƙila ku a waje, tunda kuna da wannan ƙungiya kuma zaunanniyar ƙungiya ce. Ta yaya ta ina kuke bi ku wayar da kan al'umma?
To, assalamu alaikum. A hanyoyin da muke bi don mu wayar da al'umma, ina ganin suna da yawa, muna da hanyoyi barkatai. Kamar yadda ka ce, wannan shine hanya ta farko da ka fara sani. Muna da platform kamar hanyoyi na chatting irin su Facebook, irin su Twitter, irin su WhatsApp da muke amfani da su. Tunda mun ga daman ai cikin mun kira ƙungiyarmu da youth. To idan ka lura za ka ga a yanzu a irin harkokin chatting, ko in ce social media gaba ɗaya, za ka ga matasa sun fi raja'a a nan. To sai muka ɗauki wannan hanyar wajen wayar da matasa ta yadda za su kula da lafiyarsu. Misali, idan ka ɗauki WhatsApp group ɗinmu, muna da WhatsApp group har guda uku. Na farko muna da waɗanda 'yan Kano ne guda biyu, ɗaya ya cika muka ƙara buɗe wani. Na biyu muna da wani wanda 'yan Jigawa ne a ciki, silar wannan ta Kano ɗin muka samar da Jigawa. So muna amfani da wannan group ɗin wajen miƙa saƙonnin da muke so mu miƙa zuwa ga su al'umma. Muna ɗaukan topic a rana, mu zo kamar misali mu ɗauki kamar cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sai mu zo a yi bayanin ta filla filla filla, ɗaya bayan ɗaya, mu faɗi hanyoyin da ake samun ta, hanyoyin da za a kare ta da duk wani abu da ya shafe ta. Bayan mun yi wannan, sai mu ba wa su kuma waɗanda suke cikin wannan group dama don su tambayi wani abu wanda ya shafi akan wannan cutar. Wannan kenan. Sannan muna zuwa irin makarantu na secondary na 'yan mata don mu wayar da su su ma akan wasu cututtuka waɗanda suke damun mata, musamman misali irin cutar sanyi yanzu. Zaka ga ta fi damun mata, tana dai damun mazan, amma yau akasari an fi samun ta a mata. To mukan yi amfani da wannan wajen zuwa makarantun nan, mu samu dama daga shugabannin makarantun don mu wayar da su ta hanyar yadda za a kare waɗannan matan daga a ɗaukar waɗannan cuta, saboda ana iya ɗaukan ta a toilet, wanda banɗaki kenan, wanda ya riga ya zama kowa da kowa yana shiga. So idan aka bi hanyoyi na matakai, za a kare yaɗuwar wannan a cikin makarantu. Bayan wannan muna bi ta individually, ma'ana mutum bayan mutum, don mu wayar da kai. Misali kamar wannan Abdul Fattah zai iya samun abokinsa, "A na ji an ce za ka yi aure, so ka tambayi matarka shin wane irin status ne da ita na cutar amosanin jini, wato sikila? Shin wane irin status ne da ita? Ma'ana shin AA ce ita ko SS? Eh, to ai ban tambaye ta ba, amma bari in tambaye ta. To kai ka san naka?" "Eh, ni na san nawa AS ne." To sai ya wayar da shi cewa to ka sani fa cewa ba za ka je ka auri mai AS ba, saboda idan ka auri kana AS ka auri mai AS, akwai probability, me zan ce probability da Hausa, kamar Harsashe cewa a cikin
Harsashe.
Wato akwai yiwuwar za a samu abu kaza.
ƴaƴan yawwa akwai yiwuwar za ku iya samun ɗa mai sikila. Wannan kuma ya danganta da ƙudiri na Ubangiji. Shi in ya ga dama sai ya baku gaba ɗaya ƴaƴan masu lafiya, in ya ga dama kuma sai ya baku su ma wanda ake cewa kariya, ma'ana yana ɗauke da wani kaso na wannan cutar. Amma
Wato wannan dai kaɗan daga ciki kenan, tunda akwai abin da za mu duba. Idan zan tambayi Malam Abdul Fattah, amma Malam Abdul Fattah, shin waɗannan abubuwan da aka faɗa ga baki ɗaya, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Kamar yadda kamar wannan tambaya, gaskiya na ji daɗin ta. Haƙiƙa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu kenan, saboda wannan ƙungiyar nasarorin da muka samu da dama. Mun samu kamar mun buɗe abun ne misali kamar a tsakanin mu mu ɗalibai haka, amma daga ƙarshe sai gashi alhamdulillah muna zuwa kurfa kurfa, lungu da saƙo, makarantu, layi, a waya ne, a ina ne, muna wayar da mutane, muna wayar da kawunan mutane, kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Saboda ta wannan hanya akwai aure da dama da za a yi, kamar yadda abokina ya faɗa akan maganar wannan amosanin jini. To akwai aure da za a yi da dama, an zo an nemi shawarwarin mu akai ya ya kamata, me ya kamata, mun ba da Shawarwari a kai yanda za a bi domin a tabbatar me an samu misali 'ya'ya masu lafiya kamar yadda yake faɗi. Sannan akwai wayanda suke ɗauke da wata irin cuta, misali cutar ne irin ta danganci ko wanda ba za ka iya zuwa direct ka gaya wa mutum kai tsaye ba, amma me zai iya zuwa ya same mu, wanda ma zai kasance cewa ba mu da shi ba, sai dai mu yi magana da shi misali ta hanyar social media, za mu iya cewa wanda zai iya yi mana tambayar da ba zai iya yin ta muna kallon juna ba, amma zai mana, kuma za mu ba shi amsa, kuma daga ƙarshe mu ba shi shawarwari ga yanda zai, ga yanda zai, kuma har daga ƙarshe ya bi. Kuma muna samun, alhamdulillah, muna samun daga baya a zo a ce ai abin da muka ba da shawara a kai an yi amfani da shi kuma an gan shi, sannan a sa mana albarka ma da sauransu.
Na, to madalla, muna godiya a Malam Abdulfatah Abdullahi. Mu dawo gare ka, shugaba Abdullahi Badamasi. Duk da dai bayananka na farko da sharhin da kai ya bayyana mana cewa tabbas da akwai alaƙa tsakanin so da lafiya. Tunda dole idan ba lafiya babu so. In babu so shi ma nan babu lafiya. Kwarai da gaske. To idan za mu duba mu dawo kan batunmu, wannan shiri dai shiri ne na soyayya ruwan zuma. Ko ba haka ba? Kuma dukkanin abin da ake so a samu wato dacewa da shi, dole sai an tafi da shi da lafiya. Mu duba a cikin bayanan ku gabaki ɗaya, kamar waɗanne irin cututtuka ne kuka ya kamata ce an fi jan hankalin masoya ko ma'aurata su kiyaye su?
Idan na fahimce ka, su kansu a taƙaice da duka ɓangarorin guda biyu, da wanda suke a waje, ma'ana wanda suke nema, da wanda already sun riga sun ci takararsu, yawwa, har sun samu karagar mulki.
Na'am.
Bari in baka ƙaramin misali. Akwai wanda na sani, muna ce masa mijin Hajiya.
Na'am.
Wanda mijin Hajiya ɗaya daga cikin abokan mu ne. Ba sai na kama sunan shi kai tsaye ba, amma na ce mijin Hajiya ya fahimci da dusa. Yau ba yana da budurwa. So lokacin da yake zuwa sai yake mun korafin cewa duk lokacin da ya je tana magana, hancin bakinta yana bugawa, ma'ana yana masa wari. Ya zo ya same mu ya gaya mana, sai ce to ai wannan abu ne mai sauƙi, ka gaya mata ta fara yin amfani, ta canja abin goge bakinta. Idan bai ba sai ta koma asibiti, akwai wata cuta da suke kiranta da halitosis ne ko menene, wadda take sa wannan baki yake wannan warin. Kaga as ka ɗauki wannan ƙaramin misali, abu na farko kenan. Wannan warin, duk inda wari yake, tunda idan Bahaushe ya ce wari yana nufin zai iya zama wari ne na turare, zai zama wari ne wanda ba a so, kamar misali warin masai ko wari na baki. To idan ka ɗauki shi shi kaɗai a takaicen takaicewa, idan a matsayin ki na budurwa zaki zo gurin saurayinki bakin ki yana wari, so daga nan gurin zaki fara jefa masa, ya fara jin cewar kin fara fita daga kansa, saboda idan ya zo baya iya samun gamsasshen iska mai kyau a wannan gurin, sai dai gurɓatacciya. Abu na farko kenan. Sannan idan ka tafi abu na biyu, misali kamar da malam ya magana a baya, yake magana akan cuta da ake ɗaukar ta ta hanyar banɗaki, STIs idan muka kalle su a turanci, wanda ke sexual transmitted infections, wanda suke cututtuka ne wanda Bahaushe in ya tashi zai haɗa su gaba sai ce musu ciwon sanyi, wanda wannan ciwon sanyin ya haɗa da cututtuka daban-daban daban, wanda gaba ɗayansu a jimlace ake musu laƙabi da ciwon sanyi, wanda daga cikin alamominsu sukan sa alamomi daban-daban daban, ƙaiƙayi ne, fitar da farin ruwa da sauransu, wanda zaka ga idan misali kai a mai gida matarka tana da wannan abu, to don asali da dole za a samu a yi alaƙa ta tsakanin mata da miji wanda zaka ɗauka. Sannan bayan nan akwai kuma cuta da ta shafi kamar misali kamar da ya magana ya ce akwai cutar sikila wadda ana samun ta ne tsakanin uwa da uba. Amma uba zai iya zama lafiya lau, uwa za ta zauna lafiya lau, amma abin da za a haifa Ya shiga uku.
ya shiga uku.
Me ya shiga uku? Ya bani, na samo S daga wurin baba, na samo S daga wurin mamata, sai na zo na zama SS. To abin da zai faru shi zan tashi mai ciwon sikila. Wanda ciwon sikilan zaka ga ba ciwo ba ne ba da ake masa rigakafi.
Kafin shugaba ka yi nisa, abubuwa guda uku ka ɗauko. Shi kuma lamari na soyayya wani lokaci sai ana taka tsantsan.
Dole.
Wannan ya riski masoyiyarsa tana da matsala na warin baki, ko shi ne ma yake da warin baki.
A ita ce.
Misali, misali nake ta yiwu shi ma namijin ko shi ne da shi kuma ya je ita ba ta jin daɗi. Wani lokaci sai wannan yayi sanadiyar da za su daina soyayya, su rabu, a maimakon su nuna wa juna gaskiya, sai kaga ana nisantar juna daga baya kuma a rabu, wanda ba shi ake buƙata ba.
Shi zai ji kunyar ya gaya mata cewar ga abin da ke damun ki, ga hanyar da zaki bi ki gyara. Ta yiwu ita kuma sai ta ɗau fushi ta ce ga ma abin da yake ɗaukar ta, gobe in ya zo ba zan fito ba. Kaga ya ya kamata a ce ta yi idan ita mai cikakken hankali ne aka zo mata da irin haka?
Kaga Kaga gaba ɗaya a jimlace ka faɗi gaba ɗaya context ɗin abin da Youth for Health take yi. Misali, da ta zo ya fuskanci tana warin baki ko ta fuskanci shi yake warin bakin. Kaga a cikin bil hikima ta soyayya, a rabin raina, kalbina, a ruhina, a yar aljanna ta, suna dai na masoya da zan kirawo budurwata ta kiran da shi, ko kuma a mai cakuleti, irin wannan sunayen. Wallahi wasu lokutan na kan so kasancewa da kai, amma yanayi yakan ɗan canja. Rabin raina, me zai hana idan ka ɗan canja abin goge bakinka? Ba wai dan bana son ka ba, a'a, ƙaunar ka ce ta sa nake so na gaya maka, kuma bana son abin da zai raba ni da kai. A matsayin ki na wanda kike son shi, ko kuma kai a matsayin ki na wanda kake son ta, bil hikima da dabara da kalaman soyayya masu su ba masoya da kake gani gaba ɗin ka kalli soyayya ɗin gurgun ɗinta, farin ciki ake so a ringa sadarwa a cikin ta. To idan ku har zan isar da sako cikin farin ciki da dabara da wayo, zai sa to har ya ɗauka fiye da yadda idan ni a Youth for Health da je na gaya masa ba zai yarda da wuri ba. Saɓanin idan ita Yau ko kuma idan shi i gaya mata za ta ɗauka.
In ita ta faɗa zai ɗauka.
Misali, kamar yadda na baka misali, a mata da miji ne, ta zo mai gida, an yi lafiya lafiya lau, ko kuma uwar gida, ka yau abincin ki yayi daɗi, ai kaza kaza da sauransu, ka yaba mata. Ita mace tana so ka ringa wato ka ringa kamba mata, ko da bata kai gurin ba ka kai ta wannan gurin. To wannan din kana jeho mata saƙon sai ta karɓa, sai ta riƙe. Ka fahimci me nake nufi? Shi yasa a farko ne maka nace maka soyayya ita ce tushen kafuwar aure da wanzar da zaman lafiya. Wanzar da zaman lafiya, ka gaya mata cewar ta gyara wani abu wanda zai yi ya shafi lafiyar ta kai tsaye.
Sannan kuma ina tunanin idan ma fa aka zo aka faɗa da zahirin gaskiya, ko da babu mutum ya rasa salon da zai bi wajen faɗa cikin hikima, aka nuna wa juna gaskiya, me a nan gurin?
Madalla.
Babu wani abu a nan gurin.
Ah, Ai my sweetheart, Allah ya miki albarka, na gode, masha Allah, masha Allah.
Kar ya zama sanadiyyar an rabu.
Ka sai ka ja gurin.
Kullum sai yanzu kamar kina cin tafarnuwa.
Kullum kamar
Ba ta wata cin tafarnuwa. Kullum sai ai me zai hana ka?
Kullum sai ka kina shan da kina zuba.
Ba na gaske ba ne ba.
Ka gane ai. Yawwa.
Yawwa.
To mu dawo batun, na ga Malam Muhammad kana so ka ce wani abu kai ne? A ɗan taƙaice sai mu je batu na gaba.
Sai a taƙaice ba?
Na'am.
Saboda ai dama daga cikin makasudin abin shine a wayar da kai. Kafin ma a zo level ɗin da za a ci, an kawo matakin da har sai ya ji ya gane akwai warin baki. To an riga an wayar da kan mutane. Don haka da zan so a ce muna samun damammaki irin wannan da mun ringa ɗaukar kowanne janibi guda ɗaya a kansa za mu yi bayani.
Idan da yiwuwar haka za mu dinga ganin yadda za mu janyo ku ciki.
Insha Allah.
Sai dai kuma ga abin yayi dare zuwa dare. Eh, ban san dan a hakan ma.
Wannan
Mai sauraron mu, wato ya kamata mai sauraron mu ya fahimci cewar ba ƙaramin aiki ba ne a jajirce a ce an zo ana yi wannan hirar a tsakar dare irin haka.
ba matsala
Ni dai zan iya cewa to tunda ni an saba, wani ma har mamaki yake shi Nura ma yana bacci. Ka gani?
A duk kina zuwa da ka taɓa can ka taɓa nan ai.
Ka gani? Ka gani? To mu dawo batu na cutar ciwon sanyi nan. Ciwon sanyi da yawa daga cikin 'yan mata, wannan babbar uwa ce kaka ma take gaya mu cewar da yawa daga cikin 'yan mata yanzu suna ɗauke da cutar ciwon sanyi ba su sani ba. Kuma iyaye ba sa la'akari da wajen ilmantar da su ko an karar da su ga abin da ya kamata a yi domin kafin a je gidan miji kar a je da wannan lalura. Saboda idan an je gidan miji yana haifar da baƙin ciki iri daban-daban, yana haifar da matsaloli iri daban-daban. Ana samun rashin samun wadatuwa da juna, a dinga rasa yadda za a yi, a ta ƙorafe-ƙorafe, shi ya je ya ta shan magunguna iri daban-daban, a ta kawo mar ciyayi iri daban-daban. Kuma wannan matsalolin za a dinga sha ɗaci nan, murnan wannan abu ne, akwai fa abin da zai taɓa a cikin jiki.
Dole akwai hanta.
Ko hanta, to ka gani, to Wace hanya za a bi, ya ya kamata a ce an yi wajen wayar da kan 'yan mata kafin auren su?
ciwon hanta, ba ta son ɗaci da yawa sosai.
Nauyin ma da farko akan wa yake da za a ɗora musu wayar da irin wannan kan, saboda wallahi da yawa daga cikin 'yan mata suna aure da cutar ciwon sanyi.
To, a nan gurin ai ina ganin uwa ta fi kowa kusanci da 'yarta. Misali, yanzu 'ya ba za ta iya zuwa cewa babanta korafi akan abin da ya shafi sirrinta ba a matsayin ta na 'ya mace. Amma ke a matsayin ki na uwa, idan kika kare wa 'yarki kallo, kakanni na da ba sai an faɗa ba, sai kin zo kin faɗa ba. Daga kallo ko tafiya ko zama ko yanayin al'amuranki za su fahimci cewa akwai matsala tare da wannan gurin. Sannan kai a matsayinka na uba, ɗanka da yake dabdala zai kana kusanci da shi a matsayinsa na namiji, mai mata suke cewa ciwon ya mace, suka ce na ya mace ne ko? To ciwon ki idan kina da matsala samu mamanki. Amma ni a nan gurin Ina ganin idan ka ɗauki magana ta rashin wayewar kai akan abu da ya shafi ciwon sanyi, ni na fi ɗauka abin na ɗora wa iyaye mata ne.
Akwai wanda zai mana bayani akan alamomin cutar ciwon sanyin nan domin 'yan matan da ke bibiyar mu da iyayensu su san waɗannan abubuwan, da zarar an ga wannan alama ko ita 'yar ta gani ta kiyaye?
Alamomin ciwon sanyi da yake za su bambanta, amma kusan suna da kamanni a wasu matakai daban-daban. Amma dai saboda suna da yawa, kamar yadda muka faɗa, in an ce ciwon sanyi, wanda aka fi sanin shi da sexually transmitted infections, wanda ake saruwa da suna da yawa. To amma daga cikinsu misali ya
Sai ka ɗan yo nan haka, ka ɗan kusanci abin magana, yawwa.
Daga cikinsu akwai irin wacce ake kira, akwai candidiasis that is caused by ƙwayan halittar da take kawa, jinsi ne na fungi, ana ce masa Candida albicans. Misali. Akwai Staphylococcus aureus infection. Sannan akwai shauran bacterial infection wanda za mu raba su gram negative, gram positive, duka za su iya zama wannan. Sannan
Waɗannan sunayen masu kama da yarurruka, ƙyale su, yi mana fashin baki ta yadda za mu gane alamar.
To wayannan ƙwayoyin halitta ne. Akwai na gonorrhea, wanda shi Hausawa ma sun san shi da za a ce yana da gonorrhea, gonorrhea. Shi ma kaga wanda ya daɗe ne. To da yawa daga cikin alamomin su, ko ga ɗa namiji ko ga mace, na farko suna sa ƙaiƙan gaba. Za a iya samun ƙaiƙan gaba. Sannan ga mata za su ringa ganin kamar ƙuraje suna fito musu. Sannan akwai yawan fitsari. Wannan lokacin sai ma wani ya ringa tunanin ko yana da cutar shida, wanda ba ita bace. Akwai yawan fitsari. Sannan akwai fitar da farin ruwa daga gaba. Wani lokacin farin ruwan ma har ka ga yana yalo yalo. Yawa, duk yana daga cikin alama. Idan suka yi nisa da yawa, suna kawo wa mace ta ringa ganin al'adanta ya ƙi zama daidai, ya ringa wasa haka ko yana ɗaukewa. Kuma a ƙarshen ƙarshe idan aka bar su suka zama chronic, suna hana haihuwa.
To dama ina so in tambaye menene illarsa ne a gidan aure. Kaga na ɗaya za a samu wasar al'ada, kaga wannan budurwa na ciki, mai aure na ciki. Nan kuma zai iya samun
wannan fitar da ruwan yana fita wani lokacin da wari, sai kaga mutum yana jin ya ringa ba zai kusanci iyalinsa ba. Saboda in ya kai munin da yana kai irin wannan level ɗin. Sannan gashi zai hana haihuwa. Mun san matsalar haihuwa musamman ba iya ƙasar Hausa ba.
A nan a yi ta cewa kaza, a yi ta baya ga cewa kafin a yi auren ga abin da ya kamata a yi ba a yi ba.
To daga cikin hanyoyin kuma da muke so mu wayar da kan mutane shine su wayannan cututtuka da ake magana su kamar na sanyin nan, a cikin package ɗin abin da ake kira premarital, gwajin da ake kafin aure, ana haɗawa har da irin urine MCS da za a yi wa namiji ko mace. A wasu ma har da sperm analysis, semen analysis, saboda za a ga ma namijin nan zai iya haihuwa ko ba zai iya haihuwa ba. Sannan in ma mene ba zai iya haihuwa ba, daga nan za a gane akwai infection ne wannan na sanyin da ya hana ƙwayoyin halittar nan su sa iya haihuwa.
Su ma maza akwai su kenan.
Ana yi musu. Yawwa. Su kuma mata ana yin wannan HBS ɗin ko urine MCS. Su ma an gano wannan sai a ga ana iya maganin su, saboda babban farin ciki shine wa'annan maganin cututtukan nan da ake cewa cutar sanyi za a iya maganin su. Eh, za a iya maganin su. In dai aka gano su akan lokaci, aka ɗauki matakai, aka je gun, ba wai ka je ka sha maganin gargajiya haka kawai ba, ko kuma ko da maganin na Turai haka kawai ka je kai kanka, a je a yi gwaji. Na farko ma an ka je likita zai ce a gwaji, in aka yi gwaji an ga ƙwayar halittar, sannan kuma an gaya masa wanne magani ne zai iya kashe wannan ƙwayar halittar. Daga cikin magungunan ya zaɓa ya baka. In ka kiyaye da dokokin da shauransu, zaka ga cewa ana iya warke. Insha Allah.
To mai sauraron mu, shirin Soyayya Ruwan Zuma kenan wanda yake zuwa muku daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Sunana Nura na Kowa. Yau kun dai ji muna cikin ɓangaren tsafta da likitanci a soyayya, inda muka samu bakoncin wato matasa masu wayar da kai akan harkar lafiya. Muna godiya, wanda a turanci ake ce musu Youth for Health Initiative. Kuma muna tare da shugabansu Abdullahi Badamasi da kuma Malam Muhammad Umar Jogana, wanda sai kuma muna tare da Murtala Lawal Muhammad wanda aka fi sani da Muslim, sai kuma Abdul Gaffar Abdul Fattah Abdullahi. To sunana Nura na Kowa, ni kuma da nake jagorantar wannan shiri. Za mu ɗora a cikin wannan batu da muke yi. Mu sake ɗan tambaya akan yawancin mutane, musamman ma ko masu auren ko marasa auren, idan har aka ce musamman a gidan aure ɗaya daga cikin biyun yana ɗauke da ɗaya daga cikin waɗannan lalurori da muke ta ambata wanda su suke ba da matsalar zamantakewar aure, ya ya kamata ɗan uwansa ya bi da shi?
To, Misali kamar ita wannan ciwon sanyi da malam ya gama bayani. Ai ita a ƙa'ida idan har ɗaya daga cikin ma'aurata yana da ita, to dole ɗaya fa sai ya samu. Don haka shi ya sa ma mu a ciki a ƙungiyance muke kira da shi abin da malam ya ce premarital screening, ma'ana gwaji kafin a yi aure. Idan da ana yin gwajin kafin a yi aure, to dole za a san cewa shi mijin ko matan kafin su yi aure suna ɗauke da ɗaya daga cikin wannan cutar. Don haka za a ba su hanyoyin da za su bi don su warke daga wannan cutar. Kaga kenan idan an shiga babu wannan, babu wannan. Akwai wani wanda nake magana da shi satin da ya wuce, aski zai mun, sai nake tambayarsa, sai yake ce mun labari yake bani, ai a garinsu idan za a yi aure ana yin gwaji. Sai na ce masa idan an yi gwajin to wa ake kaiwa? Sai ya ce mun ai sai a kai wa dagaci, daga dagaci sai a kai wa limami. Limami shi kuma sai ya duba, sai ya tantance cewa eh, suna da lafiya. Sai na ce to amma shi limamin idan an kai mishi yana da ilimin da zai gane cewa su wa'annan masoyan suna da lafiya ko ba su da lafiya? Sai ya mun dariya, me kamai da limamin ne? Sai na ce to ai ba bigiransa ba ne ba. A tunanina akwai wasu masana da za a ɗauko wanda su za su fahimtar da su cewa eh, wannan sakamakon da aka bayar masu lafiya ne kuma ya halatta su yi aure. Sabida illolin da suke cikin yin auren kafin a yi gwajin fa suna da yawa. Dole ne a ce sai mun tashi tsaye, saboda yanzu a Jigawa doka ce ma ba za ka yi aure ba sai ka samar da certificate ɗin da yake tabbatar cewa lafiyar ka ƙalau sumul, baka da wata.
Wasu daga cikin al'umma, samari da 'yan mata, suna gani tamkar yin gwajin nan kamar fallasa zai janyo musu. Abdul Fattah, wani jan hankali za ka yi akan yin haka?
Babban jan hankalin da zan yi akan haka, su masoya su gane cewa wannan shi gwaji da ake kafin a aure ba zai ja musu fallasa ba, ya sani ba, sai dai ya kyautata musu rayuwar da za su yi ta gaba. Saboda idan muka ɗauki rayuwar da za su yi ta gaba ita ce rayuwar aure, ko ba haka ba? Kuma rayuwar aure ana son ya kasance idan aka auren nan ya kasance mutuka raba. To hanyar kamata ya su magance wannan abun kafin wannan lokacin, kowa ya je ya tabbatar. Saboda akwai satin da ya gabata, wannan Lahadin, akwai bikin da na ga an haƙura da shi a sakamakon shi wannan angon yana ɗauke da wata cuta. To kaga wannan gwajin da aka yi kafin a yi auren ya taimaka wajen na ɗaya ya taimaka wajen raguwar wannan cutar, saboda da an yi auren zai sa wannan ita ma wannan cutar Kuma kaga ya ƙaru kenan.
Ƙaru kuma ya yaɗu.
Kuma ba lalle su tabbatar suna da ita duka su biyu, idan suka haifi 'ya'ya su ma za su iya samun wannan cutar. To amma me da ya kasance an yi gwajin kafin a yi auren, sai aka gane cewa shi yana ɗauke da wannan cutar, sai aka haƙura da auren, kaga an magance wannan cutar. Sannan ma muna jan hankali akan wannan abun ya kasance cewa ba wai sai aure misali ya zo gab da gab ba za a yi wannan test ɗin. Saboda idan aure ya zo gab da, ka san ma Nura, masoya ana cewa so mai hana ganin laifi, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Zan ga cewa ina da ɗauke da cuta, amma fa zan za ta nace kai ni fa sai shi fa, in ba fa shi ba sai fa rijiya, ni fa in ba shi ba ba zan iya auren kowa ba.
To ya kamata a yi idan akwai cutar kuma ta nace irin hakan? Wani mataki ya kamata a ɗauka?
Matakin da ya kamata a ɗauka shi ne idan cutar mai magantuwa ce, misali kamar maganar nan da muke ta hepatitis, ciwon hanta, ana iya magance ta. To idan aka kula cewa wannan cutar ita yake ɗauke da ita, to sai su garzaya asibiti da wuri domin me su je su ga likita. Likita shi kuma zai ɗora shi akan wani magani na wani ɗan lokaci da zai kasance cewa an yi wannan gwajin, an bashi wannan maganin kai idan aka bashi, idan za a ce ya dawo wani ɗan lokaci a ƙara duba wannan cutar.
Ana dai yin maganin sa. Ni kuma a nan idan a abu ya ƙi, aka ce idan misali cutar ko kuma ce lalura ba wacce za a iya maganin ta ba ne. Kaga a nan ni kuma akwai maganin da nake bayarwa, nake cewa akwai matakin da ake kaiwa a soyayya wanda ake sadaukarwa. Bayan da zaka yi a sai dai kawai ka haƙura.
Sai ma
Kaga wannan shi ne, saboda in aka yi din za a cutu.
Ai kamar magana da kake ma.
Ya taɓa man labarin nan. Shi ya faru yana asibiti.
Abin da ya ja mun hankali ma.
Eh, Malam Muhammad, muna jin ka.
Yawwa, kaga kamar maganar da suka yi. Yanzu zan fara da maganar da shi ma Murtala dangane da matakin da ka tambaye shi, a ya za a yi a kiyaye ta.
Har yanzu ina daɗa jinjina cewar shi a harkar lafiya rigakafi ya fi magani.
Haka ne sosai.
To wannan gwajin ya zama rigakafi ne ba ga shi mijin kaɗai ba. Ai muna iya samun gunda za a samu miji yana auren mata biyu ko uku. Idan ɗayan nan ta zo da shi, shi ya ɗauka, to fa shauran fa su ma fa sun zama sun ɗauka.
Wato jan hankalinka dai rigakafi ya fi magani.
Yauwa, a daɗa jinjina akan wannan. Saboda haka wannan premarital yana taimaka. Kamar dangane da wancan cututtuka da muka ce wasu za a iya ba da magani, wasu ba za su iya. Amma akwai wanda zaka ga babu yadda zaka yi. Kamar yadda ma Murtala yake cewa, na taɓa samun kaina a situation ɗin da an zo dukansu akwai cuta mai karya garkuwar jiki. Ɗaya daga cikin masoyan na da ita, ɗaya babu. Amma ita macen ma ita ta fita insisting lallai lallai sai an je an rubuta mata sakamako tana da shi don ta auri mutumin nan, ba za ta rabu da shi. To kaga a lokacin kuma sun je an rubuta musu, suka kai wa mahaifin, amma da yake waye ne sai ce to ta ɗauka ƙaddara ne Allah ya bata, kuma kar ta ɗauka cewar Allah baya son ta, ta yi haƙuri kar ta damu ranta. Zai ɗauke ta ya kai ta General Hospital, a je a ɗau mataki a ɗora ta akan magani. Sai ya haɗo ta da yayanta, domin shi ma zuciyarsa tana ba shi wani abu akan wannan sakamakon. Suka zo suka same ni ranar da aka yi ba ta da shi, shi kuma yana da. To kaga babu yadda, amma wannan haɗuwan da suka yi gani nake a cikin su tilas sai dai sadaukar ba za su iya rabuwa ba.
To wannan kenan. Wannan kenan. Amma za mu dan kafin mu je, za mu je ga masu saurare, amma kafin sannan ya kamata mu duba wannan batu. Mu zo gare ka kai shugaba Malam Abdullahi Badamasi. Al'ummar mu yanzu ta zama wata iriyar al'umma. Zargi yana yawan yaɗuwa ko kuma kewayawa a tsakankaninmu. Daga lokacin da saurayi ya nuna buƙatar irin haka, sai a ga uwa yana zargin budurwarsa ne. Daga lokacin da budurwa ta kawo saurayi wannan shawarar, sai ta ga uwa yana sai ya ga uwa tana zargin shi ne. Wannan abun sai ya shiga cikin gidaje, iyayensu ma su fara cece kuce. Me ya ɗauki ƴarmu? A kan ya zai mana wannan tunanin? Shin me za ku ce akan irin wannan?
Ai harkar lafiya ba batun zargi. Abu ne fa shi na keke da keke. Duk abin da ka je laboratory.
Ai na maka maganar al'ummar mu.
Zan kai ka tukuna, zan dawo. Duk abin da ka shiga laboratory, laboratory ta rubuta, ta bincika, ta rubuta, ta ce maka abin nan haka ne. Ba maganar zargi. Sannan kai da ka ɗauki abin da aka ce a je a gwada, ka ce a je kana ganin kamar ana zargin ka, ka jahilci menene gwaji. Sannan kuma ku iyaye da aka ce a je wannan gwajin, ku kafin in so samu ne ma ce as a father, ko kuma kamar a matsayinka na uba ko a matsayinki na uwa, ki ɗanki tana jin an ce ana sallama da Indo ko ana sallama da Amina ko ana sallama da Rukayya, abin da zaka yi kawai shine tashin farko a ce a yi maka magana da shi, ya zo kun gaisa, ‘yata kaza ce, kai ina so in san meye matakin lafiyarka, ko kuma a ranka ta su gaba ɗaya, tunda ka san tunda har ya zo gurin da yarda ta yi, ko ba haka ba ne ba, ba ce masa ya je asibiti, kana son ya kawo maka wani report daga asibiti na lafiyarsa, sai ya kawo maka, sai ka ɗauki na ƴarka, sai ka gwada, sai ka ga abin yayi matching. Ai ba yadda za ka yi ba, sai ka ɗauki su, to Allah ina so zan haɗa ku gaba ɗaya don na gwada lafiyar ku. Kaga tun daga nan ka kauce wancan abin da ka ce sadaukarwa a soyayya. Tunda ba zan sadaukar da ƴa, ina ji ina gani, ba zan ɗauki ƴata saka ta inda abin zai dawo idame ta idame ni ba. Me idame ta idame ni da yawa mace za ta kai ɗanta asibiti, uban ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi, ce ke tafi gidan ku sai ke saki uku. Ga ɗan a kwance ba lafiya, shi ya ce ta tafi gidan saki uku. Kuma idan fa ta samu saki uku nan fa ta koma gidansu, ba fa ɗaukan kuɗi zai dinga yana kai mata don ta kula da yaron ba. Wannan ɗan ba ɗansa ba ne.
Na'am. Mai sauraron mu za ku iya kiran mu akan 064, maza kenan suna kiran mu akan 064 460953 da 064 460954 da 064 460955 da 064 460956, sai 070 177 90969. Mata kuma za ku kira mu akan 064 460957 da 081 26 141 931, sai 090 22 131 931, ko ku turo mana da tambaya ko kuma ƙarin haske a shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 zangon FM, ko kuma a WhatsApp, lambar mu ta WhatsApp 09087126715. Kafin mu je ga masu sauraron mu.
Kafin nan, misali da kake maganar zargi zai shiga. Ai idan baka yarda da kanka ba, dole ka ji tsoro, ka ce kana jin tsoron kar a je a amma na yarda da kaina, ba ni da matsala a je a yi. A idan ke a matsayin kenan budurwa kin yarda da kanki, me abin tsoro?
Ai an sha yunƙuro da haka ne, kaga ƙarshe ma an haƙura an fasa.
Ai idan ka ji an yi haka, ba rami bai kawo rami.
Kawai dai.
Ai tambaya ce, ba rami bai kawo rami.
Wato, Akwai abu ɗaya da nake so mu ɗan ƙara dubawa akan kwanaki mun yi, ko in ce shekarun baya, na yi hira da masu ɗauke da lalurar cuta ba mai kare cutar amosanin jini.
Mu mun fi son
Dan Allah ku ɗan ƙara kambaba mana abin nan, ko kuma ƙara fito mana da kuskuren da ake yi ake haɗa auratayya ba tare da gwajin nan ba, wanda yake haifar da matsalar nan. Samari da yawa suna da waɗannan abubuwan da 'yan mata da yawa, amma suna samun kuskure wajen shiga gidan aure ba tare da sanin matsayinsu ba na jini, wanda kuma daga baya 'ya'yan ne za su zo su kwana ciki. A ɗan ja hankali akan wannan, sai mu je ga masu sauraron mu.
Da abin da za mu ce dangane da wannan cuta ta amosanin jini, wanda kuma da yawa akan kira ta da suna sikila ko sickle cell disease. Cuta ce wacce take in ta zo sai dai a ce ta shiga wani hali da sai dai a ce kawai Allah kawai ya kawo mafita. Matuƙar wannan cutar tana nan, tana haifar da illoli da yawa a zamantakewar aure. Ya haɗar da saki, ya haɗar da sa uwa a cikin halin ƙaƙanikayi, domin wani ba shi da riƙon cewar Allah ne ya bashi. Daga lokaci akwai wanda na san a wani asibiti, daga lokacin da aka ce yaron nan yana da sikila, haka a take abun ya ce na sake ki saki uku, ya juya ya fita. Akwai irin wannan. Akwai matan da zaka ga an sake su, an sake su, amma ba a ce an sake su ba, domin me? Da cimakarsu da ɗaukar su zuwa asibiti sai dai uwar ta yi, amma uban ba za ka gan shi ba har a gama. Ga kuma duk mai sikila zaka ga yana buƙatar ƙarin jini, sai dai ƴan uwan ko ta roƙo a zuwa bata, ko kuma ta shiga cikin idan da akwai welfare a asibitin irin a zuwa taimaka mata. To kaga illar da yake ja kenan. Saboda haka ba ƙaramar illa yake haifarwa a wajen ba.
Shi kenan Ya kamata a ce kenan samari da 'yan mata ko kuma ce gabaki ɗaya al'umma kowa ya san matsayin jininsa.
Ya kamata. Yawwa, shine maganar da Yawwa, abin da yasa na kawo wannan illar za ta iya sa mutane su san amfanin wannan abu. Ita wannan cuta da kake gani tana da woyar sha'ani, amma kuma mai sauƙi ce idan an ɗauke ta a matakin farko. Matakin farko nan shine daga ranar da ka ga yarinya ka ce kana so, ko kuma yarinya ta ga namiji ta ce tana so, tun a wannan ranar a je a ga status nasu na sickle cell.
Idan ma sun sani.
Yawwa.
Dan akwai wanda ya ce min ya san matsayinsa. To da budurwar da ya gani yana so, sai ya tuntuɓa ta gefe. Ya ce ba ƙaramin so yake mata ba, ta yi mar. Amma da ya je bibiya sai aka ce ma ai jininta kaza ne. Sai ga idan aka haɗu da shi da ita akwai matsala. Wallahi ya ce haka ya haƙura, ya ce duk sanda yake mata. Kaga ya san matsayin Kuma bai ma yi sauri ya je Ya jefa mata, ya furta mata kalmar so sun fara.
Ya san matsayinsa. Ya je abun nan. Ya jefa mata. Sannan sun fara ba.
Yawwa.
Don haka nace tun ranar farko da kace kana so a yi, kafin a ce abin ya shiga zuciyar kowa, in na rabuwa ne a
Aka ga Malam Abdul Fattah ya ce ya kamata ma tun ba sai abu ya zo ba.
Ba sai aure ya zo.
Kamar wannan da shi ya san matsayinsa, kuma da ya ganta yana so, sai ya bi gefe ya gane, sai ya haƙura.
Yawwa, ya ganta, aka ce kaza. Sai ya haƙura.
Bai shigo da ita cikin rayuwar soyayyar da za ta cutu ba. Bari mu je ga masu saurare, amma akwai wanda ya tambaya nan gurin, na san wanda ba lallai a ce kuna tilastawa irin haka ba, wai shi tambayarsa a gare su manyan baki shine, ita ce wace wani ƙoƙari kuke yi wajen wato tilastawa al'umma yin wannan gwajin kafin aure? Akwai tilas a cikin wannan lamarin?
Ba tilas. Ai ba tilas.
Akwai
Gwamnati ce in ta shigo ciki sai ya zama tilas.
Yawwa.
Sako ne daga Jabir Ibrahim Suleimanu.
Masu wayar da kai.
A cikin Malam Jabir, ai ba za a ce a tilasta wa mutum saboda ya je ya gwada abin nan ba, amma dai a gaya masa amfanin yin wannan gwajin.
Amma dai Ko da yake a mataki na lafiya.
Kuma a matsayin ka na uba ma da uwa ma ya kamata ka tilasta ka ce ya zama wajibi
‘Ya'yanka su yi.
Sannan abin da nake son mu fahimta, kamar ɗazu ne da kake maganar sadaukarwa.
Dole dole sai an
Akwai a mataki na dokar lafiya, akwai lokacin da cuta za ta iya zuwa a ce a rabu da mutum shi ya fi.
Shi ne ai kaga wannan bayanin shi yasa ai ku malaman lafiya ne.
To sannan Yawwa.
Eh, to
Sannan kuma akwai lokacin da za ta zo a tsaya.
ni ba gwajin jini nake ba, sai dai in fahimci abu.
Yawwa.
Ai
A tsaya tsayin daka a ce
Bari mu je ga masu sauraron mu. Akwai wanda a nan kuma yake ya turo sako, wato Malam Sani Jiboy Tudun Murtala, yake cewa a gaskiya wannan abun dubawa ne mai wato domin so ya tare da masoya suna so da yawa masoya suna samun irin wannan matsaloli, amma kuma tunanin abin da zai je ya dawo shine matsalar.
Wato shine yasa suke wato su yi ta yin wato ɓoyewa kansu. Ka gani? To kuma tabbas wasu suna ɓoyewa.
A sosai.
Wasu
Saboda yanzu abin misali zan
Wai tsoron wata
Ɓoyewa ai bai da amfani.
baka.
Wanda ƙarshe kai zai shafa, ya shafi ƴaƴanka.
Akwai matar Yanzu alal misali, akwai ranar da na sami incident. Mace ce tana masters, ta yi masters ɗinta ta gama. Ta san status nata is AS. Wani ya ganta ya ce yana so. Ta ce masa to ga stand ɗinta. Kuma tana son wanda zai zama AA, shine abokin da za su yi aure, ba za su samu sikila ba. To ya aka yi je ya yi producing ɗin wani abu ya nuna mata cewa shi ne A, suka yi aure. Ranar farko da aka yi mata gwaji aka ce ɗanta sikila ne. Ta je Aminu Kano an yi, ta ce bata yadda ba. Ta kuma zuwa wani gu an yi, bata yadda ba. Finally ta zo guna. Bayan an yi an gama, na ce sikila ne. Ta ce to ya za a ita da take da AS, mijinta AA, su samu sikila? Sai na ce to lalle lalle wannan result din na yarda da shi duk na za a, amma na baki damar a kira mijin in dai zai iya zuwa.
Ka gwada.
Mi proving din shi a nan muga cewa AA ɗin ne. Aka yi proving a gaban ta, ya tabbata ne AS ne ba AA ba.
Kaga ya ɓoye.
Kaga ya ɓoye.
Yanzu dan Allah irin wannan idan ta shigar da shi kotu.
To ba zai fita ba.
Ba shi da hanya.
Bai ai ko za a doka za ta aiki.
Mita 93.1 Arewa Radio da muke tare nan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mustapha, muna jin ka. Ban ji ba. Na, an fahimci tambayarsa kuwa?
Ban fahimci tambayar da ya
Ya daɗa zuwa mu ji.
Na'am.
Idan na fahimci tambayar da yayi tambaya ne akan bayanin da na yi na cewar miji ya auri mata sikila AS, shi ma AS ɗin suka haifi yaro sikila, ya ga ya kashe kuɗi ba zai iya jura ba, ya ce tafi gidan kwa sai Eh, ɗan ba nashi ba ne.
Ya ce ɗan ba nashi ba.
Ma'ana cinsa da shansa.
Ba wai ina nufin ɗan ba nashi ba ne ba, a'a, sai dai ya ɗauki ɗawainiyar ɗan ne ya ɗora ta cancakar akan uwa da danginta. Shi babu ruwansa.
Kuma watakila bai san matsayinsa da matsayinta ba da aka yi auren, duk ba su kiyaye wannan abin ba.
Bai san matsayinsa da matsayinta ba ne ba. Yawwa, Kamar maganar da malam kai akan cewar a kula sosai wurin tabbatar da cewa an gwaji kafin a tafi.
Kafin a ce
Kai idan so samu ne ma ya zama da budurwan za ta yi yawo kamar da ta yawo da ID card ɗinta. Ina zuwa, "Baby, I love you," sai cika ga ID card ɗina. AS ko AH kana gani gaba sai ka ce ni ma ga ID card ɗin.
To bari mu je wannan ɓangaren.
Idan ID card ɗin shi ke da sai a ci.
Akan wannan
Mita 93.1, assalamu alaikum. Ya haƙuri, layin mata ka biyo nan da muke tare, assalamu alaikum. Ana tare da mu? Barka ka dai, ana tare da mu, kana da tambaya ne ko ƙarin bayani? To muna jin ka a gurguje.
Yauwa, kamar ina kuka da cewa ma nuna kasancewar mai sanyi yake kama mata sosai. Ma nuna za a gwamnati akasari matan mu da iyayenmu abin da suka faɗa kan shi yana za a yi maganin. Wannan manyan baki wani shawarwari za su ba iyayen mata a kan ya za a yi a dinga neman maganin turawa, saboda maganin wasan da mafi yawa malam Nura gaskiya akwai mai ita.
Eh to, amma da labarai dai za mu ji amsar da za su bayar, bari mu ga na ga layin mata na harba da yake su matan da abin yana kansu sosai. Assalamu alaikum. A wannan mace ce ko namiji? To a yi haƙuri, layin.
Anas ne
Wannan kamar yadda mai tambayar ne ya gabatar shine yake magana yaya za a yi misali a magance wannan abu. Tabbas ita wannan cuta da ake magana ta ciwon sanyi, abin da ya fi kawo ta shine bacteria. Sannan ita wannan ƙwayar cuta da ake kiranta bacteria ma lura tana shiga wani hali yayin da kake sha mata wani magani da ba nata ba. Yayin da idan misali magani kana magani daban cuta daban, ko kuma ka ce ka ma fara shan magani ba a yi wani gwaji ba an tabbatar cewa shin wace iriya ce, kamar yadda malam ya yi bayani kala kala ce, kowace daga ciki tana da kalan maganin da zai iya aiki a kanta, amma sai ka je ka sha wani maganin daban da ba na wannan ba, to zai sa wannan cutar a wani abu da ake kira resistant, ya kasance idan ka sha ko an je an ka sha wani maganin daga baya zaka ga ba zai yi wa wannan cutar wani aiki ba. To da wannan muke ba da shawara shine cewa in dai mace ta fara jin wannan alamar na ciwon sanyi a tattare da ita, Ta yi ƙoƙari ta garzaya asibiti mafi kusa da ita domin me a tabbatar shin wacce iriya ce ma a cikin cutar sanyi, domin me a gane wani magani da za a bata, saboda akwai wani test da ake kira sensitivity test a cikin shi asibiti. Ana gane cewa shin ita wannan ƙwayar cutar wani antibiotic ne zai yi aiki a kanta wanda zai kashe ta nan take. Kar ki je ki sha wani antibiotic ɗin daban da ko da ba zai so kuma ya kashe ta ba, daga ƙarshe kuma ya kasance cewa kina ta cuta daban, magani daban, kuma a hankali a hankali yana cin jikinki har daga ƙarshe ya kasance cewa ma me ya hana ki haihuwa da ake yin magana.
Kuma su kansu iyaye da yi magana, lallai iyaye su ma su tashi tsaye sosai gurin ganin cewa sun sa ido akan wannan abu. Kada ki aurar da yarki ki san cewa tana da wannan matsalar, ki tabbatar da cewa kin ɗauke ta cancakat, kin kai ta asibiti ta je ta ga likita. Akwai likitoci da aka ware domin su kula da wannan ɓangaren na mata in kisu daga
Akwai abin da ya faru da wata baiwar Allah, yarinya ce budurwa, wanda shiri zan ware na daban, dama mata zan nemo yadda na nemo kuma za a kai wannan su kuma a wannan fannin za mu duba wannan lamari. Mita 93.1. To mun rasa wannan layi, bari mu je ɗayan ɓangaren mata. Mata, ina kuke ne? Ya kamata ce kun bugo waya ku yi mana tambaya kai tsaye akan lambobin ku na 064460957 da 09022131931, sai 08126141931. Assalamu alaikum. Na'am. Muna jin ki. Barka ka dai. Da wa muke tare? To Amina, muna jin ki, kina da tambaya ne?
Na'am.
Kina da tambaya a ciki?
Eh, ina da tambaya.
Na, muna jin ki. Ayya. To Amina, layin ki ya sauka. Zan so a ce dai matan sun bugo. Akwai wanda yake cewa gaskiya lamarin tunda ci gaba ya zo, gwajin ya zama dole, dan wato yara da ake haifa mai tausayi, mai tsautsayi yake nufi a nan, ba zai so ya zama wato silar samuwar irin waɗannan ba.
Wato kamar hasashen da aka fitar
Kuma a wannan lokacin da aka yi,
kamar hasashen da aka fitar shekarar ta gabata ne, aka ce akalla kowace shekara a Najeriya ana haifar yara 150,000 da wanda suke ɗauke da ciwon sikila, Wanda a cikin 150,000 nan an ce kaso 40 da 32 su daga ɓangaren Kano suke fitowa, wanda hakan ya biyo bayani a sanadiyar rashin yin gwaji da ake kafin aure.
Sikila.
Su na fuskanci ma'aurata sun fi ganewa a je a yi hoton nan da ake wai pre-wedding pictures ko instead of maimakon ka je ka kashe 30,000 ko 10,000 ka je ka pre-wedding pictures, ka tafi asibiti To ka tafi asibiti ka ba da ₦5,000 a maka abin da ake kira
Dubu ɗari da yan
In ka je asibitin gwamnati ma bai kai 500
Ga wani sako daga ɓangaren mata na gani, tunda wayarsu bata shigo ba, take cewa: "Assalamu alaikum, sunana Hafsat Abdullahi. Muna godiya da wannan shawarwari da waɗannan ƙungiya ta take bayarwa akan yin gwaji kafin aure, kuma alhamdulillah sako yana zuwa inda ake so ya je. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya muku jagora. Youth for Health member." To Hafsat, to muna godiya ƙwarai da gaske da aka turo mana saƙon.
Malama Hafsat, Hafsat ɗaya daga cikin membobinmu ne ai.
Kwarai da gaske. To yan waga, lokaci ya yi mana halin nasa, amma dai bari mu daga wannan wayar kafin mu koma ƙarshe. Assalamu alaikum. Kai haƙuri, to ka biyo layin mata. Ina ga ya kamata mu zo mu karkare saboda kada riƙe ku kai lokacin da za a
To kafin a karkare din, zan so in isar da wani sako, musamman da ike shi wannan gwaji kafin auren ya haɗa abubuwa da yawa, amma a takaicen takaitawa mu wayar da kan jama'a a taƙaice, wannan in mun samu dama za mu iya zuwa mai lafiya. Daga ciki akwai wannan cutar sikila da muke mutane sun rabu, ko dai ka zama AA normal, lafiya lau kake, ko kuma ka zama mai AS. To idan ka zama AS, ba za ka taɓa auren mai AS ba. In ka auri mai AS, akwai yiwuwar samun mai sikila. Amma samun sikilan nan, Allah in ya ga dama sai baka 'ya'yan farko duk su ne, in ya ga dama ya baka lafiyayyu, sai a ƙarshe ya baka sikila. To amma gwajin nan yana taimakawa kiyaye. Blood group da ake gani shi ma yana da matuƙar muhimmancin gaske, ko kai A ne, ko kai B ne, ko kai O ne, ko AB ne. To an raba su kuma into rhesus. Akwai wani rabi da ake a ce negative ko positive. To idan mace rhesus negative ce, in ta auri miji mai rhesus positive, akwai yiwuwar bayan haihuwa ta samu abin da ake kira wannan, ta samu wannan reaction din na rhesus antibody wanda zai shigo sai ya kashe yaron tun kafin a haife. Saboda sai dai mu magana da Hausa saboda masauraran mu, kalmomin Turanci za mu keɓance su gefe ɗaya. To shi ma wannan blood group da ake gani, idan mace rhesus negative ce, kar ta yi garajen auren duka ne rhesus positive. Saboda haka shi ma yana da matuƙar amfani. Idan kuma ba haka ba, Za ta iya kawo cutar da yaron zai ringa mutuwa. Zaka ga mace ta haihu haihuwar farko, in ta samu sensitization, saboda ya gado wancan group na uba, to duk ɗan da za ta haifa kuma zai ringa zuwa ana kashe shi tun a ciki. Zaka ga sai dai a aiki a fitar da wani lokacin ma uwar da ɗan duk a rasa su.
Na'am.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Ga an yi shekaru da dama ma ba a haihu ba, kuma duk wannan yana jan wannan abun.
Yawwa, shi hepatitis Hepatitis kuma idan an samu mai ita, to in ɗaya ba shi da ita zai iya zuwa ya ɗau vaccine, ba ta zama tana hana aure, ana iya yi.
Ba wai rashin haihuwa bane ba.
Akan HIV wannan ko ana ɗaukan mataki na gaskiya domin kisan kai. Idan wani yana da ita, wani ya ce shi ma lallai zai yi auren a haka, kamar kisan kai ne. To akwai matakai da ake ɗauka na doka ta ganin yadda za a iya yin wannan, wanda in mun samu lokaci shi ma za mu yi bayani.
To ina ga ya ranka ta kafi ko in ce bayanan da kai wato Malam Muhammad Jogana, ina ga zai iya wakiltar shawarwarin da zan iya cewa zan karɓa daga gurin kowa. Amma mu dawo gare ka kai shugaba Abdullahi Badamasi, a ɗan gaya mana wannan ƙungiya ta ku ta wayar da kan al'umma akan harkar lafiya tana da mazauni ko ce matsuguni? A ina take?
Idan oke kana magana kan office space ɗinmu, Office space ɗinmu ba wani boyayyen guri ba ne ba, amma saboda yanayin tsaro sai dai mu ba da, akwai lambobin mu da ake samu a WhatsApp, social media da Facebook da Instagram.
Na'am.
Duk wanda yake son wani abu daga ya ji wani abu daga kan wani ƙungiya zai iya bibiyar mu a nan. Sannan kuma akwai
Sannan abin da ya sa ni wannan tambayar, kun yi bayanin kukan je makarantu ko unguwanni ko wato guri da za ku wayar da kai.
Shine yasa na gaya maka. Shi yasa
Kaga to ina ga zai fi sauƙi saboda in kun tafi yanzu a dinga tambayar Nura na Kowa.
Ba matsala, idan an tambayi Nura na Kowa, za mu ba Nura na Kowa lambar wayar da zai bayar.
A faɗa a yanzu.
To lambar wayar da za a iya samun mu, akwai lambobi guda biyu zuwa guda uku wanda duk wanda ka tuntuɓa za mu saka a WhatsApp group ɗinmu, kuma za ka iya turo tambaya. Sai dai mu duka group ɗinmu shine in an shiga ba turo mu da kowane sako.
A ta yi wani ba wai shiga yake so ba, yana so ne Ko yana so ya yanzu wani wataƙila principal ne a makaranta, yana so ku zo makarantarsa ko makarantar islamiyya ko makarantar boko ko makarantar matar aure.
ya ji, yawwa. To, ba matsala, lambobin guda uku, lambobin guda uku, akwai lamba ta farko. Yawwa, to Akwai lamba ta farko, ita ce 070 64 30 14 49, 070 64 30 14 49.
Matan aure ana so ku ja hankali. Da Hausa za ka gaya mana.
To, 0 070 64 30 1449. Sannan akwai ɗayan layin namu wanda shi ma za a iya samun mu a cikinsa, shi ne 0 090 39 54 45 20.
Da Hausa ba.
Wato 090 39 54 45 20. Sannan layinmu na ƙarshe shine 080 9979 7559.
Na ƙarshen nan yayi gudu.
Ok, 080 99 79 7559. Dukansu daga cikin layukan duk wanda aka tuntuɓe mu insha Allah za su same mu kai tsaye. Duk wanda yake so a masa wata faɗakarwa, mu kuma zuwa mu ba wani damuwa ba ne ba ciki. Mun gode.
To, a mai sauraron mu, kun dai ji mu a cikin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma tare da manyan bakin namu, wato ƙungiyar matasa masu wayar da kan al'umma akan harkar lafiya, wanda a turance ake kiransu Youth for Health Initiative, waɗanda suke nan birnin Kano. Kuma kun dai ji dukkanin bayanan su. Idan kuna neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar su akan lambobin da suka bayar. Mu ma za mu duba yiwuwar kawo su akan ɗaukar wasu daga cikin cututtukan nan domin a yi musu filla-filla, al'umma su kiyaye, da kuma jan hankali akan wannan dai gwaji da ake yi, mutum ya san matsayinsa ma kafin lokaci ya yi nisa. Ka san matsayinka. Wancan misali da na bayar na wancan bawan Allah, kaga ai yake kyakkyawar misali. Idan mace ta san haka, ta ji wani yana so ya zo gurinta, ta bi ta gefe, ita ma ta gane, za ta iya cikin dabara, cikin hikima.
Kuma kamar yadda na ce ma, mutum ya zama kamar ID card ne, ya zama kamar ID card ne, kina yana a jikin ki, kin ana cewa "I love you", to nuna ID card ɗin.
Sai ta yawwa, sai ga abin nan. Shikenan.
Kana ganin komai a jiki, kaga shi ma nuna, ke ma kin nuna, sai a huce lafiya.
Kwarai da gaske.
In mun haɗu shi kenan yayi.
Soyayya ta ƙaru.
Soyayya ta ƙaru.
Kwarai.
Ai ta shan love.
Muna godiya ƙwarai da gaske gare ku gabaki ɗaya. Muna fata Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya mai da ku gida lafiya. Sunana Nura na Kowa, ina nan tare da kowa ne zuwa ƙarfe 1 dare. Da fatan za a ci gaba da kasancewa.
Ba za ka bani zauna tare da kai ba.
Ruwan Zuma TV, tashar masoya, tare da naku Nura na kowa.
Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai.